Farin ciki da ya faru a ƙasar Nijar da kuma tausayawa iyalan jami'an tsaro da Shugaba Muhammadu Bazoum ke yi. Za ku ji cewa a wani sabon ƙuduri da Shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ya kawo, za ku ji cewa gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Shugaba Muhammadu Bazoum za ta fara biyan diyya ga iyalan wanda suka mutu a fagen daga. Gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki matakin kula da iyalan jami'an tsaro da suka rasu a fagen daga don kare ƙasa ta hanyar yi ma dokar ƙuduri da ta ba da damar taimaka musu gyaran fuska. Al'umma da dama dai daga cikin waɗannan sun nuna farin cikinsu a sabon ƙudurin dokar gwamnatin na da niyyar ɗaukar nauyi ko tallafi mai yawa kan ilimi, lafiya da walwalan marayu da iyalansu da suka rasu a fagen daga da ma sauran magada daga cikin irin waɗannan wanda suka rasa rayukansu a ƙasar Nijar. Za mu ci gaba da ba ku bayani dangane da wannan. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A saurari kaɗan daga cikin bayanai daga cikin iyalan irin waɗannan sojoji da kuma irin farin ciki da suka samu dangane da wannan abin al'amari.
Ganin tarin wahalhalun da iyalan jami'an tsaron da suka riga mu gidan gaskiya ke shiga ne yasa gwamnatin ta Nijar ta yi yunkurin taimaka musu da rage musu raɗaɗin da suke fuskanta, inda za a tallafa ma iyalan ta fannoni da dama kamar su lafiya, ilimi da dai sauransu. Kaftan Ya'u Makama mai ritaya shine shugaban ƙungiyar tsofaffin sojoji da matan jami'an tsaron da suka rasu a jihar Damagaram, cewa ya ai an mayi jinkiri.
Ina tamani an kwanta da kani a wanda sai décret wajen biyu ya huto mai, amma wajen a safara su ne ba a samu aka yi ba. A sani na décret biyu wanda sha jikin da an ɗauke su, layya ga abin da za a ba su, azumi ga abin da za a ba su, lakwalkin su ma an ɗauka, kai hakkon kun na amfani da turb da na soji priority aka ba su, amma nan sanin ka zai hudda ka bai bambanci ba, ban ga an aikata ba.
Yallan jami'an tsaro da dama ne dai suka yi farin ciki da wannan mataki da ake shirin ɗauka. Amina Amadu matar wani jami'in tsaro ce da ya kwanta dama, cewa ta idan hakan in ya tabbata to zai taimaka musu sosai.
Wallahi mun yi farin ciki fi sabilillahi, in an yi haka na an taimaka ma kowa. Tunda cikin wanda aka bari matan wanda mazan suka rasa akwai wanda bisa aiki. Kenan in ba a kama maka ba yaro ga lakwalkin shi, ga harakar lahiya, ga harakar gida haka. Kenan dole ne sai an kama. In an ce an taimaka kowa zai ji daɗi game da wannan.
Wani biyan an ce za a taimaka ma sai abin ya daɗe bai zo ba.
Sai a amshi takardu a ce kamar ga lokaci kaza, kana dibi kana dibi har wata gwamnatin ta sabka kuma wata ta hau, duka an yi alkawali.
To koya matan da mazajen nasu suka rasu suka bar su da 'ya'ya ke fama da su, musamman a game da halin rayuwa irin na yau da kullum? Ramatu Muhammadu matar wani jandarma ce da ya rasu, ta shaida min irin yadda suke fama da irin kuma abin da suka fi so a taimaka musu a kai.
To wallahi muna jin wahala saboda kana aikin ma kamar bakka yi, amma dai alhamdulillah ana taimaka mana, kuma muna so a ƙara taimako. Alƙawalin da aka ɗauka Allah Ubangiji ya sa a cika shi.
Me kuka yi buƙata a halin yanzu?
To mu dai gaskiya wajen dai rashin lahiya haka, tunda yaro in bai da lahiya dole da kuɗin aljihunka ne zaka hudda ka tai ka kai shi likita. Lokacin da uwansu suna raye gaskiya muna aiki da mutuelle, yanzu kuma babu shi.
Ko ga jami'an tsaron da suka rasu ba tare da sun yi iyali ba, gwamnatin ta ɗauki matakin tallafa ma iyayensu. To koya iyayen suka ji? Alhaji Babaye ɗaya ne daga ma'aifan sojojin da suka rasu a fagen daga.
Wannan wallahi muna cikin murna shi, kuma muna cikin godiya da gwamnati. Wannan abu mu ba a mu irin shi ma sai yanzu. Kuma diya mu akan sun musu ba mu gansu ba. A nan gaba abin da muke fata ya kula da sojina, ba ma ɗiyan mu ba, ɗiyan kowa ma a dai sojina ne a kula su.
Sai dai wata babbar matsalar da ake cin karo da ita ana samun ta ne a wajen haɗa takardun da suka dace ga iyalan mamacin, wanda kuma kafin a gama su har a kai ga samun diyar waɗansu da dama sukan galabaita. A nan Kaftan Ya'u Makama cewa yayi.
Takardu suna da wuya, ba su da wuya. Takardu wannan in wanda bai san kan gadon su ba ne, in ka tunkare da su a lokaci kaɗan ba ka wahala ba, ni zan ɗauka wani sun gama maka da shi ko bai wuce ko wane ne, inda ya Ubangiji in aika an da ya kamata.
A yanzu dai babban abin jira a gani shine ranar da wannan mataki zai fara aiki, don hakikan zai daɗaɗa rayuwar waɗannan iyalan da suke cikin rishi da kuma matuƙar buƙata.